والصلاة والسلام على رسول الله. أما بعد، قال الله تعالى: فبما رحمة من الله لنت لهم ولو كنت فظا غليظ القلب لانفضوا من حولك. وقال تعالى: وما أرسلناك إلا رحمة للعالمين. Bayin Allah, ina ma kaina da ku wasiya da tsoron Allah. Ita ce wasiyar mutanen farko. Allah Ta'ala ya yi mana wasiya, ya ce mu ji tsoron Allah. Idan muka ji tsoron Allah, Allah zai sa mana mafita a cikin al'amarinmu. Tsoron Allah shine ginshiki na komai. Manzan Allah sallallahu alaihi wa ala alihi wa sallam shine wanda ba taɓa kamansa ba, ba kuma za a yi kamansa ba. Shine wanda duniya ta shaida duk duniya babu kamansa. Shine wanda Allah Ta'ala ya fi so, shine kuma Allah Ta'ala ya ce mu bi gwadabensa, mu bi takunsa. Shine wanda ya bi shi ya tsira, wanda ya ƙyale shi ya halaka, ya kuma zama taɓaɓɓe ƙasƙantacce. Aiko ma'aikin Allah sallallahu alaihi wa ala alihi wa sallam rahama ce ga duniya baki ɗaya, rahama ce ga duniya baki ɗaya. Allah ya ce ba mu aiko ka ba face rahama ga duniya baki ɗaya. Tun ranar da aka aiko ma'aikin Allah sallallahu alaihi wa ala alihi wa sallam, duniya ta canza wajen shaƙar iska ta daraja da ƙima da ɗaukaka da alkhairi. Manzan Allah sallallahu alaihi wa ala alihi wa sallam, Allah ya ce mi koyi da shi. An haife shi 12 ga watan Rabi'un Awwal, shekarar giwaye, ranar Litini ya faɗo duniya. Cikin wanda suka yi gogorugan wajen ƙoƙarin karɓan haihuwarsa akwai Ashifa, wata mata da ake kira da suna Ashifa. Manzan Allah sallallahu alaihi wa ala alihi wa sallam ya kasance yana girmama ta, yana mutunta ta saboda alkhairin da ta yi na wajen karɓan haihuwarsa lokacin da yake cikin tsumman goyo. Wannan yana daga cikin huɗubar mu ta yau da za ta yi mana bayani akan ɗabi'u na manzan Allah sallallahu alaihi wa ala alihi wa sallam da kuma siffofi da ake gane wane yana son manzan Allah sallallahu alaihi wa ala alihi wa sallam. Amincin Allah ya ƙara tabbatuwa ga manzan Allah sallallahu alaihi wa ala alihi wa sallam. Wani Kirista mai suna Thomas Crooks ya ce yau da duniya za ta koma ta bi abin da manzan Allah ya karantar, ya ce da duk duniya ta koma cikin kwanciyar hankali da zaman lafiya. Manzan Allah ya bar duniya ranar 12 ga watan Rabi'un Awwal. A wannan ranar ce manzan Allah ya bar duniya. An saukar wa manzan Allah sallallahu alaihi wa ala alihi wa sallam da Alƙur'ani yana cikin kogon Hira. Abinda aka fara saukar mashi ita ce Iqra. Yana daga cikin ɗabi'un manzan Allah sallallahu alaihi wa ala alihi wa sallam, ya fi kowa ilimi, ya fi kowa kuma san ya ga ilimi ya ƙaru. Allah maɗaukakin sarki Alƙur'ani mai girma ya ce mashi, ka ce, "Ya Allah, ka ƙara mani ilimi." Duk Alƙur'ani ba abin da Allah ya ce wa manzan Allah ya nemi ƙari sai ilimi. To manzan Allah ya fi kowa ilimi, da haka duk abin da manzan Allah ya faɗi Babu kuskure ciki, babu gyara, babu kwaskwarima. Duk wata magana da ta saba wa manzon Allah sallallahu alaihi wa ala alihi wa sallam, wannan magana ana aje ta, ba a ɗaukanta, ana ɗaukan maganan manzon Allah ne sallallahu alaihi wa ala alihi wa sallam. Manzon Allah ya fi kowa ilimi, sannan ma'aikin Allah sallam ya fi kowa tsantseni, ya fi kowa gudun wannan duniya. Wannan duniyar ba ta ɗauki manzon Allah bai ɗauke ta bakin komai ba. Manzon Allah bai sa duniya a gabarsa ba, ba kuma ita ce ya zo yayatawa ba. A nan za ka gane kuskuren ‘yan boko da suke son su yi ma Allah gyara, suna ganin wai da Allah zai aiko annabi yanzu da da kuɗi zai aiko shi. Wannan kuna nuna manzon Allah sallam bai yi abin da ya kamata ba, kuma kuna ƙoƙarin gyara abin da Alƙur'ani mai girma ya zo da shi. Wannan duniyar ba ita ce manzon Allah a gaban shi ba, kuma duk mumini duniya a hannunsa take ba a zuciyarsa ba. Ba a gogorugan tara ta, ha maza ha mata, kaga ko me za ka yi domin tara wannan duniyar. Ba ɗabi'ar manzon Allah ba ne, ba ɗabi'ar sahabbansa ba ne. Kuma ya ce baya jin mana tsoron talauci bayansa, ya ce ina jin maku tsoron duniya da Allah zai buɗa maku arziki, ku koma kuna gasa, kuna gogorugo da juna, wanda halin da muke ciki yanzu kenan. Wane ya kalan gida na wane, ni ma sai na yi irin nashi, sai na yi wanda ya fi nashi, sai na sai motar da ta fi tashi, sai na yi shiga iri kaza iri kaza. Wannan duniya ce da Allah ya buɗe mana, wanda sahabban manzon Allah ba wanda za ka ƙirga ka ce yana da kaya kala biyar, babu shi. Amma yau ka kalli kayanka. To manzon Allah ya fi kowa gudun duniya, ba ita ke gaban shi ba, kuma ya fi kowa kyauta. Nana Aisha ta ce manzon Allah sallam ko iska bata kai shi kyauta ba, ta ce ya fi bayar da kyauta a cikin watan Ramadana. Ashe duk wanda ya ce yana son manzon Allah, duk wanda ya ce yana koyi da manzon Allah, za a gan shi mai kyauta ne, za a gan shi mai bayarwa ne, ba hannun shi a makale yake ba, hannunsa a buɗe yake. Manzon Allah mai kyauta ne. Manzon Allah ya ce ba na farin ciki in kwana da wasu dukiya a wurina face na raba su. Kuma da za ka ɗauki ƙa'ida, duk abin da ka ɗauka ka bayar, to Allah zai baka ninkin ba ninkin abin da ka bayar. Ka koyi wannan ɗabi'a. Manzon Allah ya fi kowa kyauta, ya fi kowa bayarwa, sannan manzon Allah ya fi kowa sakin fuska. Manzon Allah da ka haɗu da shi za ka ga yana murmushi, yana dariya. Wannan ita ce ɗabi'an sallallahu alaihi wa ala alihi wa sallam. Manzon Allah ya ce murmushi da za ka yi ma ɗan uwanka lada ne. Idan ka gaisa da mutum yadda musulunci ya koyar, kai mashi murmushi. Haka ma'aikin Allah sallallahu alaihi wa ala alihi wa sallam ya koyar. Mu kwaikwayi manzon Allah wajen ganin muna yin murmushi ga iyalinmu, muna yin murmushi ga 'ya'yanmu, muna yin murmushi ga iyayenmu, muna yin murmushi ga iyalinmu. Wannan sunna ce ta ma'aikin Allah sallallahu alaihi wa ala alihi wa sallam. Manzon Allah baya kallon wani kallo na muni, ya kalle ka yana wani zazzare ido, ko ya kalle ka kallo na kaskanci da wulakanci. Manzon Allah baya wannan. Shi yasa mai alari ya ce babu kyau ka kalli musulmi kallo na cutarwa, abin da mutane ba su gane ba. Duk idan ɗan adam yana ɗauke da wasu guba da dafi, lokacin da ya canza kallonsa ya kalli ɗansa cikin mummunan kallo, wannan dafin yana fita yana zuwa shiga jikin wannan yaro. Allah ya gaya mana manzon Allah sora kiris makiya addinin Allah su cutar da kai da mummunan kallon da suke maka. Mummunan kallo babu kyau, ba kyau ka kalli ɗan uwanka musulmi da mummunan kallo. Wannan ba ɗabi'a ba ce ta manzon Allah sallallahu alaihi wa ala alihi wa sallam. Manzon Allah tsira da amincin Allah tabbata gare shi Ya fi kowa tawalu'u, manzon Allah ya fi kowa jin shi ba komai ba ne. Amma za a ga yanzu mutane da zaran ya kai wani matsayi sai ya canza abokai, da zaran ya kai wata martaba, idan ba ce na kaza ba sai ya ƙi karɓawa. Abin mamaki, wanda duk duniya malamai da suka gabata ba sa yi, amma malamanmu na yanzu ko masu kiran kan sunansu malamai suna yi. Za a ga mutum wai ya rubuta ni ne Sheikh wani, wai har a Facebook kaga mutum yana rubutawa wai shine Sheikh wani. Ka duba, duk magabata ba su yi wannan ba, duk magabata ba su yi wannan ba. Ka je ka duba ka gani, Ibn Taymiyya har ya bar duniya bai kalli cikin wanda suka yi karatu wurin shi ya ce wani ɗalibi na ne, sai dai ya ce wani ɗan uwana ne. Da haka wannan shine gwadaben mutane. Amma yau mutum ya ɗaukan makan shi girman kai saboda kana kan wata kujera, ka manta kafin ka hau wannan kujeran waɗansu ne suka hau suka sauka, kai kake kanta, kai ma za ka sauka. Lokaci ne da haka duk mai tunani baya tayar da hankalinsa dan ya ga wani yana kan kujera ta mulki. Ba daɗewa ba a Kaduna sai aka samu wani gwamna ya tafi, aka samu wani shugaban ƙasa ya tafi, ba ma tafiya ya ga kujeran ba, shi wancan ya bar duniyar ne. To me naka na nuna isa, na jin ganin kafi kowa, kana ganin ba wanda ya isa? Allah ya ce girman kai, takama da nuna isa da alfahari, Allah ya ce bargona ne, wanda ya nemi ya ɗaukan mani, Allah ya ce sai na azabtar da shi. To manzon Allah mai tawalu'u ne, shi yasa karamci na manzon Allah baya tafiya ana bin shi a baya, yana tafiya mutane uku na bin shi a baya ko mutane huɗu. Manzon Allah baya haka, ya nuna maka tawalu'u na shi. Idan ka zo cikin mutane sai ka tambaya waye sallallahu alaihi wa ala alihi wa sallam, saboda kaskantar da kai da manzon Allah yake da shi. Allah ya siffanta shi ma haka. Kuma manzon Allah ya ce Allah ya yi man wahayi ya ce in gaya muku ku ɗauki kanku ba bakin komai ba, wanda ya kaskantar da kai shi ga Allah, Allah ta'ala ya ce zai ɗaukaka shi. Ka bar alfaharin kai malami ne, ka bar alfaharin wani abin da Allah ya baka, ka bar tutiya da nuna isa akan wata ni'ima da Allah ta'ala ya baka. Kafin kai wasu sun hau wannan kujera. To manzon Allah mai tawalu ne, kuma manzon Allah duk wanda ya kira shi yana karbawa, duk wanda ya kira shi manzon Allah na zuwa wurin shi, yana karɓa kiran bawa, yana karɓa kiran wanda yake ba bawa ba da, yana karɓa kiran tsofaffi, yana karɓa kiran yara. Ya kake kai yanzu? Yaya hudanka tsakaninka da mutane? Yaya kake ji? Na sallallahu alaihi wasallam ya kasance duk wanda ya mashi abu sai ya rama. Idan kai mashi abin alkhairi, manzon Allah sai ya rama. Kuma manzon Allah ya faɗi ya ce duk wanda ya maka alkhairi karama, duk wanda ya maka abin arziki, manzon Allah ya ce karama. Yana daga cikin ɗabi'un manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam. Wannan sunna ce, amma abin bakin ciki a yau mata ne ke wannan sunnan, mu ba ma yi. Mata a bikinsu, idan an yi biki, ta kawo 10,000, tana nan tana jira idan bikin ta zo za a kawo mata. Ba haramun ba ne, ya halasta. Biki ba haramun ba ne. Manzon Allah ya ce duk wanda ya maka aikin alkhairi, manzon Allah ya ce karama mashi, karama, in ji ma'aikin Allah sallallahu alaihi wasallam. Lokacin da aka je da manzon Allah bayan Halimatu Sa'adiya ta ɗauke shi, ‘yar ƙabilan Sa'adi ta ɗauki manzon Allah ta je da shi, akwai matar da take ɗaukan manzon Allah tana goya shi a baya, tana mashi wasa. Da aka yi wani yaƙi, da aka kamo su, da aka zo a matsayin bayi, wannan matan ta zo da kira manzon Allah da sunan da take gaya mashi lokacin yana yaro wurin Halimatu Sa'adiya. Ta ce, "Ni ne wance." Ta ce, "Ke ne?" Ce, "Ke ce ne?" Ce, "Ni ne." To tana da wani tabo a jikinta, ta nuna ma manzon Allah wannan tabon. Manzon Allah ya ce, "Bayin da ke ƙarƙashin wa'innan ƙabilan wa'innan mata na ‘yanta su." Sahabbai suka ce, "Mu ma mun ‘yanta su." Manzon Allah ce, "Ban manta alkhairin da ta yi mana ba." Ya ce bai manta alkhairin da ta yi mashi ba tana yana jariri, hatta a shifa ita ma sai da ya rama alkhairin da ta yi mashi. Kar ku manta lokacin da aka je aka jajjefi manzon Allah sallallahu alaihi wasallam a Taif, an zuban mashi da jini, da ƙyar manzon Allah ya tsira, da ƙyar ya sha. Da ya zo ya shiga wata fadama, wani wanda ba musulmi ba ya sa aka kewaye gonar Ya ce ba wanda zai shigo ya taɓa manzan Allah sallallahu alaihi wasallam, kuma ba musulmi ba ne. Da aka yi fatahu Makka, manzan Allah ce da wani na raye. Da aka yi wani yaƙi a Ɗaif kai, bayan an je an yaƙin, ya ce da su wani na raye, da wani na raye. Ya ce in ƙyale su wane? Manzan Allah ce zan ƙyale su, ban manta alkhairin da ya mana ba. Manzan Allah ce ban manta alkhairin da ya mana ba. Mu wani hali muke ciki yanzu? Yanzu rayuwar musulmai ya tabbata ga hadisin Musnad na Ahmad bin Hanbal, ya ce lokaci zai zo, duk wanda kai mashi mutunci, kai mashi rana, manzan Allah ce sai ya kai ka rana. Muna wannan lokaci ne a yanzu, ko mun so ko mun ki. Dan girman Allah, ku kalli yadda musulman Najeriya suka yi ruwa, suka yi daki, suka yi dango, suka zaɓi wannan gwamnati. Me ta tsinana mana? Wani tsiya ta tsinana mana? Ka faɗi, ka faɗa abu guda ɗaya da ce mana. Wannan na Kaduna, ka faɗi abin tsiyan da ya aikata mana ko arzikin da ya mana. Ka faɗi arzikin da ya mana, ka faɗi. Amma ka kalla, ya koma da mu baya, wanda an yi ƴar mawalƙiya an nuna, wanda duk Najeriya an gane mu muka fi yawa a Kaduna, amma ya koma da mu baya, ya komar da mu baya. Shi ma ya manta alkhairin wanda ke gaba da shi ya mashi. Wallahi ɗabi'a ce ta wanda ba musulmi ba, ai maka alkhairi ka manta, ai maka mutunci ka manta, wanda ya taimake ka shi za ka sassaƙa, shi za ka sara. Ɗabi'a ce ta wanda ba ta manzon Allah ba sallallahu alaihi wa sallam. Urwa ya ce na ga mutanen da ban ga wanda suke girmama shugabansu irin shi ba sallallahu alaihi wa ala alihi wa sallam. Ku tambaya ku ji me ya faru da Sayyidina Abubakar Siddiqu. Sayyidina Abubakar Siddiqu ya kira Lata da Uzza, ya tsitsine mata, ya zazzage ta. Ya Urwa ya daga ke ce ma manzon Allah, waye wannan? Yayi rawani, ya rufe fuskansa, ya ce wani Abubakar Siddiqu kenan. Ya ce wa manzon Allah, ya yi mana wani abu wanda ban manta ba, ba zan iya mashi wani abu ba. Arne ya tuna alkhairin da aka yi mashi, bai ci mutuncin wanda ya taimake shi ba. Amma yanzu ka je ka duba tarihin, ba wani malami yanzu na addinin musulunci da zai koyar da ɗalibai ba ga sun koma shi suke sassaƙa, shi suke cimma mutunci ba, amma banda karatun boko. Wannan ɗabi'a ina muka samo ta? Manzon Allah ya ce zai bar duniya, ya ce ba wanda ya man wani abu fa na alkhairi na rama, ya ce banda Abubakar Siddiqu. Ya ce duk wanda ya ma alkhairi na rama alkhairin da ya mani, ya ce banda sai na Abubakar Siddiqu. Ya ce shi Allah subhanahu wataala shi ne zai biya shi. Ya ce da ina da wanda zan riƙa khalil, ya ce da na riƙe sai na Abubakar Siddiqu khalili, da na riƙe shi badadi. Abinda manzon Allah ya ce kenan. To bayin Allah, yana daga cikin siffofi na san manzon Allah sallallahu alaihi ga kana koyi da shi. Manzon Allah wandansa bai wuce idan sawu. Manzon Allah bai sa riga ta ja ƙasa, bai sa wando ya ja ƙasa, bai aske gemu. Tambayi kanka, wannan ne siffofinka? Haka kai ma kake yi? Wannan yana daga cikin siffa ta alamar zaka kana son manzon Allah. Za a ga kana karrama mutane, kana mutunta su, kana mutunta su, kana ganin darajar su. Dan manzon Allah ya ce duk wanda bai ganin mutuncin na gaba da su, manzon Allah ce ba shi tare da ni. To ka tambayi kanka, tsakaninka da Allah, tsakaninka da Allah, tsakaninka da Allah, yaya kake tsakaninka da na gaba da kai? Yaya alaƙanka tsakaninka da na gaba da kai? Yana daga cikin alaman san manzon Allah sallallahu alaihi wasallam aga kana kwaɗayin sunnar annabi, kana kwaɗayin sunnar annabi na ainihin ibada, kai hatta na shiga. Ana sai ce ba abincin da nake jini a duniya irin goji. Yace sai na ga an kawo manzon Allah abinci, yana sa hannu yana ɗaukan goji yana ci. Yace tun daga ranan na ji ba abincin da nake so irin goji, saboda manzon Allah yana son shi. Tambayi kanka, aurenka yadda manzon Allah yake yi, gidanka ya tsakaninka da iyalinka, kana sauƙaƙa musu, kana mutunta musu? Ka rabo 'yar mutane, ka raba ta da iyayenta da ƙannanta da yayyanta da danginta, ka zo gida kana cin mata mutunci, kana wulaƙanta ta. Shin wannan ita ce ɗabi'ar manzon Allah? Shin wannan shine alama kana son manzon Allah? Shin kana manzon Allah salati duk ranar Juma'a da daren Juma'a? Tambayi kanka, wannan alamomi ne. Shin kana zama a kwalbati, ka je wajen mai shayi ka zauna kana fira, ka je wajen da ake sai da tsire kana fira? Wannan ba ɗabi'ar manzon Allah ba ne. Manzon Allah ce ka shaidunku da zama akan bakin titi, ka shaidunku da zama akan bakin titi. To kai wurin zaman ka kenan, wurin zaman ka kenan. Manzon Allah baya cin mutuncin mutane, baya wulaƙanta mutane. Yaya kake? Yaya kake? Zaka ba mutum kyauta sai ka ɗauki hoton shi ka nuna ma duniya ta gani.
Da Allah ku kalli abin da aka yi ma malamanmu na cin mutunci da wulakanci, wanda kuma abin da aka faɗi ba haka bane. Duka nawa aka ba su? In ka tambaye su kaji, 300,000 aka ba su. 300,000, man nawa ya sha zuwa can? Amma an bi duniya ana ta yayata su. Wallahi duk mai mutunci ya nisanci 'yan siyasan nan. Ba ɗan siyasa da ke da amana, dukkan su. Duk wanda ka amince mawa, billahi allazi la ilaha illa huwa, sai ya ci mutuncinka. Kar ka ba shi aminci. Ku duba tarihi a baya, ka je ka duba ƙasar Misra, me ya faru? Wanda suka tallata shi kan shi shugaban ƙasar na wancan zamanin can can, duk shi ya biya karkashe su. Sayyid Qutb, Hassan Banna, duk shi ya karkashe su. Ba ka da aminci da ɗan siyasa. In ma ka ba shi aminci, ka yaudar kanka. Wallahi ka yaudar kanka. Kuna je gani yadda muke ciki, kuna gani hali, an cire tallafi. Ku kalli kuɗin da aka cire tallafi, ina aka kai shi? Ina aka kai shi? Duk duniya ba inda ake shan mai mai tsada ƙasan da suke da fetur irin ƙasan mu. To bayan Allah, mu tausaya. Yana daga cikin ɗabi'un manzon Allah, mai tausayi ne. Shin kana da tausayi? Yana daga cikin siffofi na alaman kana son ma'aikin Allah sallallahu alaihi wasallam, a ga sallar ka irin yadda manzon Allah yake yi, kuma ka kwaikwayi yadda manzon Allah ya yi sallah. Ya Allah, ka tayar da mu cikin zuri'ar ma'aikin Allah sallallahu alaihi wa ala alihi wa sallam. Kuma yana daga cikin san manzon Allah, ka san yawan matansa, ka san yawan ƴaƴan shi, ka san ahlul baiti da manzon Allah ce, ina tunasar da ku Allah, ku so mutanen gidana. Uzakkirukum Allah fi ahlil baiti. Ina tunasar da ku Allah. Shin ka san yawan matan manzon Allah? Shin ka san ahlul baiti? Shin ka san danginsa? Kai binciki tarihin ya koka da yi da yana cikin alama na kana son manzon Allah sallallahu alaihi wa ala alihi wa sallam. Wallahi cin mutunci, an cutar da kai, an wulakanta ka, a ce a shekara so ɗaya zaka tuna manzon Allah. Duk lokacin da aka ce a shekara so ɗaya zaka tuna manzon Allah, to ka ce ma mutane kana roƙon arziki su yanka ka, dan baka da amfani a wannan duniyar. A ce dai so ɗaya a shekara zaka tuna manzon Allah. Kuma manzon bayan Allah, kalli yadda ake izgilanci, yadda ake izgilanci ga manzon Allah, yadda ake izgilanci ga musulunci. Mu dai Kazariya an ci mana mutunci, an wulakanta mu. Ka'aba ake janta ƙasa. Wannan wani irin kaskanci ne? Wannan shine alaman kana son manzon Allah? Wannan shine alaman san manzon Allah? Dan girman Allah, ku kalli Ka'aba fa. Duk wanda ya nemi, ku kalli wanda suka nemi su taba ta, Allah ya halakar da su. Wallahi wannan abin da suka yi shi kadai, Allah zai iya fushi da mu. Wallahi Allah zai iya fushi da mu. Bayan Allah, mu dawo cikin jikinmu, mu gane cewa addinin musulunci ba da ra'ayi ake yin shi ba, ba da ka ake yin shi ba. Manzon Allah sallallahu shi kansa sai da aka yi mashi wahayi, aka nuna mashi, ya koyar da sahabbai. Da aka ka roki Allah ta'ala ya ɗauki ranka kana kan gwadabe na manzon Allah sallallahu alaihi wa ala alihi wa sallam. Ya Allah, kai daɗin aminci ga manzon Allah. Ya Allah, kai daɗin aminci ga manzon Allah. Ya Allah, kai daɗin aminci ga manzon Allah sallallahu alaihi wa ala alihi wa sallam. Ya Allah, kai daɗin daraja ga mutanen gidansa. Ya Allah, kai daɗin daraja ga sahabbansa. Ya Allah, kai daɗin daraja ga matansa. Ya Allah, ka kwararo albarkanka da rahamarka ga duk wanda yake bin gwadaban manzon Allah. Ya Allah, ka tausaya masu, ka kaunace su. Ya Allah, ka sa su cikin jannatul firdausi. Ya Allah, ka ba su ikon shan ruwan alkausar. Ya Allah, ka gafarta wa mahaifanmu. Ya Allah, ka sanya kabarin mahaifanmu ya zama dausayi daga cikin dausayin aljanna. Ya Allah, ka zaunar da ƙasarmu lafiya. Ya Allah, ka yi ma ƙasarmu albarka. Ya Allah, ka yi ma ƙasarmu albarka. Ya zal jalali wal ikram. اللهم أعز الإسلام والمسلمين، وأذل الشرك والمشركين، ودمر أعداءك وأعداء الدين، وانصر عبادك الموحدين، وانصر عبادك المجاهدين. اللهم آمنا في أوطاننا. اللهم ول أمورنا خيارنا ولا تول أمورنا شرارنا. يا ذا الجلال والإكرام، يا ذا الجلال والإكرام، يا ذا الجلال والإكرام. قوموا إلى صلاتكم.